Da mijin yayata.
Amma kuma kake gaya min wannan magana? Sanin magana banza ce wannan.
Magance ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga.
Ina so ka sani, ba a garin mahaukata muke ba. Kuma matuƙar ina raye, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa. Shi ne sa kake ta wani gudu wani gudu tun daɗewa da ka zo ka. Ai sai ka fito min a mutum. Sadiq, sai ka fito min a mutum.
Kawo. Kai ne gata na. Kamar yadda ka faɗa. Kai ne uwata kuma kai ne ubana kawo. Burina na ga ɗana a duniya. Allah ya mun tarin dukiya. Kuma Allah bai bani ɗa ba. Abokaina kowa da 'ya'yansa. Wannan abin shine ya rufe min ido na kasa kwantar da hankalina. Na gode da tunatar da ni da kai. Da na manta. Don girman Allah ka yi haƙuri kawo.
Sadiq, a gaskiya ina so ka sani duk abin da yake faruwa a al'amarin rayuwar to mu ɗauka kaddara ce fa daga Allah. Kuma kullum ina so in gaya maka, haƙurin nan fa shine kuma Allah yana son mai nacin roƙonsa abin da yake so buƙata. Ina fata ka gane.
To shi kenan.
Allah ya maka albarka. Na kuma ji daɗin wannan nasiha ta daga karɓa.
Kwakwalwa ta fahimta.
Nake dan Allah yanzu babu yanda za a yi maganan dai haihuwar nan, wallahi tana damuna. A dai duba dai kawo.
Ah! Haba Sadiq, yaya zan ke nema in nuna maka gaskiya kuma amma sai ka rinka daƙilewa? Bayan kamar ka yarda sai kuma shaidan ya sake zaɓar ka? Bayan na ce ma Allah, to kuma wace kalma za a faɗa bayan Allah subhanahu wataala? Ai dukkan al'amuran ka Sadiq, ka ɗora shi a gurin Ubangiji, ka miƙa wa Allah dukkan al'amuran, shine zai kawo mana mafita. Sadiq, babu wani abu da za mu yi wanda ya wuce addu'a. Ina fata ka gane.
Na gode kawo.
Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah ya sauke ka lafiya. Allah ya sauke ka lafiya.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace. Wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce. Wa yake ganin wannan za a lamunce?
Salamu alaikum.
Tunda dai zumunci tilas ba za a
Salamu alaikum.
Maryam, yaushe kika zo?
Ya za a yi ki sani na shigo tunda kin tafi dogon tunani kamar kin rasa kowa a duniya?
Ai halin da nake ciki bai da maraba da a ce na rasa kowa.
Ki daina irin wannan furucin, Aisha. Ke kuwa kike da kowa domin kina da Sadiq.
Maryam, so ake a raba ni da Sadiq. So ake a raba ni da Sadiq.
Haka kike gani ko?
Haka ne ma yake ƙoƙarin faruwa a zahiri.
To ki ƙaryata zuciyanki. Ita ce take so ta kisa miki haka domin ta kai ki ta baro ki. Faɗa min menene yake faruwa?
Maryam ya dawo cikin fushi jiya. Bai ci abincin dare ba, kuma bai breakfast ba, haka ya fita.
Kin tambaye shi me dalili?
A'a, bai gaya min ba, amma dai tabbas na san akwai damuwa.
Turƙa shi, ran maza ya ɓaci.
Wannan dalilin ne ya sa na tashi hankalina, na kasa samun nutsuwa Maryam.
Ki bar maza da halinsu. Idan suka so ko ta ina sai sun cusguna miki. Akwai abin da nake zargi game da wannan sabuwar matsalar. Tabbas akwai abin da yake so ya kunno kai, kai tsaye.
Me kike zargi Maryam?
Anisa.
Anisa?
Ƙwarai kuwa.
Menene ya baki tabbacin haka?
Zuciyata, kina tunani za ta bar ki ne ki huta? Bayan ta tabbatar kina tare da shalelan maza? To idan haka tunaninki ya baki, kin yi kuskure babba.
Anisa ba za ta taɓa barin ki ki sha iska ba. Matuƙa tana tare da numfashi a jikinta.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a raba ni da Sadiq ba. Saboda Sadiq nawa ne, ya fi ƙarfin Anisa, ya fi ƙarfin tunaninta har abada.
Zuciya ta kasa ta jure.
Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Aisha? Umma, na Anisa take? Wani abin Anisa ta kuma yi? Umma, tun da Anisa ta kwankwasa zuciyar Sadiq, zaman lafiya ko kwanciyar hankali ta gagara a cikin gidana. Tun da ta bijiro min da wannan mummunar kalmar, na rasa farin ciki a gidana. Na rasa walwalar Sadiq, na rasa kulawarsa. Umma, idona idon Anisa, wallahi zan iya aikata komai a kanta. Saboda ta zame min annoba a rayuwata. Ta haddasa min fitina da ruɗu da mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, wai me Anisa take so ta zama ne wai? Gaskiya ni haihuwa Anisa ba ta yi min rana ba. Abin da za ta yi min kenan sakamakon tukuncin haihuwarta?
Ki haƙuri Umma, idona ya rufe da yawa. Ba na son wani abu ya taɓa Sadiq. Umma, ba sai na miki maimaici waye Sadiq ba, da irin ɗawainiyar da yake yi da mu, da irin kulawar da yake ba mu. Kin sani samun kamar Sadiq a rayuwar nan abu ne mai wahala Umma.
Tabbas ni shaida ce Aisha, kuma ba zan taɓa ganin laifinki ba. Sadiq ya cancanci samun wannan soyayya daga gare ki. Nuna soyayya ga mijinki Aisha ba zai taɓa zama laifi ba. Sannan kuma nuna kishi akan mijinki wannan ma ba laifi ba ne. Faɗa da aƙilo akan mijinki shi ma wannan ba zai taɓa zama laifi ba Aisha. Sannan ina so ki sani Aisha, faɗa da yunƙurin ɗaura ɗamarar gaba da 'yar uwarki shine babban laifi za ku aikata a rayuwa. Idan ba ku nutsu ba Aisha, za ku bar mummunan tarihi a rayuwa.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance ga idanu sun.
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana yi wa ɗaukakin mutanen Yame fatan alkhairi. Tana mai farin cikin sanar da su sabon reshen ta da ta buɗe domin bunƙasa aikin wannan cibiya na ba da magani. Albishirinku, albishirinku mutanen babban birnin Yame da kewaye. Cibiyar Alhikima da kuke ta mata kiraye-kiraye domin ta shigo babban birnin Yame, to gashi ta shigo.
Da haka ne muke ƙara kira ga al'ummar babban birnin Yamai, musamman wanda suka yi magunguna a kan larurorinsu ba su samu lafiya ba. To ga dai Alhikima wacce kuke ta mata kiraye-kiraye ta shigo birnin Yamai. Mun shigo da ƙarfinmu da kuma ƙarfin ikon Allah ga duk wanda yake fama da wata jinya ko kuma larura, to ka nemi Alhikima domin samun waraka a ƙanƙanin lokaci insha Allahu Rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, ku sani cewa magungunan cibiyar Alhikima suna da matuƙar amfani a gare ku.
A daidai wannan gaba muke ƙara gaya wa mutanen da suke birnin Yamai da kuma ƙasashen da suke makwabtaka da jamhuriyar Nijar, kai da ma ƙasashen da suke faɗin duniya. Wannan lambobin waya da kuka gani su ne lambobin wayar cibiyar Alhikima. A bibiye mu ta manhajar WhatsApp ko kuma a kira mu kai tsaye domin faɗar wata jinya ko kuma larura. Amma fa ku sani, ba ma yawo da magungunan mu a mota ko kuma a bero. Ana samun mu ne a ofisoshinmu da kuma guraren da muke zaune dindindin ko kuma lambar waya. Alhikima alkhairi ce ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma mutanen cikin Yamai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi.
Birni na Yamai nan ma ku zo ga mu. Maganin Alhikima gashi kun samu.
Fusatawa za ya magance ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace wagga gobarar daji walla illa ce.
Sabiu! Sabiu!
Na'am. Ranka ya daɗe.
Barka dai. Aisha fita ta yi ne?
Eh, ta fita.
Tun yaushe?
Eh, tun ɗazu dai ta fita.
Okay, good. Kuma bakin aikin ka. Amma Aisha za ta fita ba tare da izini na ba. Ko a waya ta kasa sanar da ni? Na
Kasa rabuwa da ita, Anas.
Ya zama dole ka rabu da ita, Anwar.
Saboda me?
Saboda Anisa ba ta son ka, kuma ga dukkan alamu ba za ta taɓa son ka ba.
Kar ka min wannan fatan, Anas. Rayuwa ba Anisa ba ta taɓa yiwuwa ba, Anas.
Za ta yiwu mana.
Me yasa?
Saboda ka rayu kafin ita, don haka za ka iya ci gaba da rayuwa bayan ita.
Me yasa kake so ka ƙara min tashin hankali akan wanda nake cikinsa, Anas?
Sanin kanka ne, ni ma ba zan so hakan ba. Ya kamata ka gane, ba ni da wani buri illa na ga ka samu farin ciki a rayuwarka. To amma abin da nake hange shi ne, abin da kai kake so ka samu ba lallai ka taɓa samunsa ba.
Zan same shi.
A'a Anwar, kar mu yaudari kanmu. Anisa tana da nata ra'ayi. Gami da 'yancin samun wanda take so ta rayu da shi rayuwa ta har abada, kuma kai ba ka ɗaya daga ciki. To me yasa bata ɗauke ka ba?
Wannan kuma ruwan idonta ne yake ja so ya janyo mata ta rasa ni. Lalle ni ne mai sa'ar samun Anisa, ba wani ba. Kuma ba zan taɓa bari a raba ni da ita ba, duk rintsi duk wuya.
Tirƙa shi. Yau nake ganin wani sabon al'amari a gurin wani matashi mai ji da kansa a fannin soyayya.
In dai mamaki ne, Anas, ba abin da ka saba gani. In dai mamaki ne, Anas, ba abin da ka fara gani. Ina so ka roƙi Allah tsawon rai da lafiya domin ka ga aurena da ni da Anisa.
Amin.
Wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce. Wa yake ganin wannan za a lamunce? Tunda dai
A'a, manya, matar Sadiq.
Faɗi ki ƙara faɗa, ta farko kuma ta ƙarshe.
A'a, ta farkon dai, kafin ki haɗa naki ina ki ki bar min gidan da mijin, domin ni na fi ki dacewa da mallakar su.
Ai shi yasa na ga kin samu damar shiga gidan har kin miƙe ƙafa. Da za ki gane cewa wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa, da kin daina tunanin abin da ba za ki taɓa samu ba har abada.
Ina da hanyoyi da yawa da zan bi na mallaki Sadiq, kuma ke ma na san kin san haka. Bana so ki kai ni bango har ki saka na matso da lokacin bikin mu kusa.
Ba zai yiwu ba wallahi.
Hello? Sadiq ɗina? Ka gani nan ina kan hanyar tafiya gida, zan je in kwanta in huta. A'a, ni gaskiya ka zo yau, ina buƙatar ganin ka kyakkyawa. Yi a hankali yarinya, ni ce mai Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Ba dai kin karaya ba. Ai zan so a ce ki bi ni gida domin ki tabbatar wa idonki abin da zai saka ki hauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga
Assalamu alaikum. Hausa Weekly Videos, wato YouTube channel mai kawo muku takaitattun videos masu nishaɗantarwa da kuma ban sha'awa. Na haɗa wannan bidiyon ne saboda in nuna ƙasashe biyar manya na Afirka waɗanda suka fi ƙarfin soja da kayan aiki.
A bidiyon mu na yau zan nuna muku abincin da suka fi tsada a duniya, wato abincin da za su cika muku cikinku amma kuma za su yi tas da aljihunku. Ku kalli
Wannan shine abin da wanda yake cikin mafi tsananin wahala zai kira abinci. Farin taɓon da ake haɗa tukwanen ado da su, shi mutanen nan suke ci. Suna mayar da shi gari, sai a haɗa shi da tsamiya su ci shi a haka. A Venezuela kuma mutane matalauta nama suke ci, amma fa kuma naman sai ruɓaɓɓe za su iya siya saboda mummunan koma bayan tattalin arziki na ƙasar.
Videos ɗina galibi ne game da labaran tarihin duniya.
An zargi Muammar Gaddafi da ba da umarnin tashin bom a jirgin sama inda passengers. Libya ce ƙasa ta farko mai tasowa da ta samu mafi yawan hannun jari a cikin man ƙasar su.
Labarai masu ba da mamaki.
Kun san cewa akwai babbar yiwuwar cewa kayan da kuke siya daga China musulmai bayi ne suke haɗa su?
Da al'ajabi. Ya yi shekara 14 a gidan kurkuku, ya yi sata a banki, a da yana cikin masu laifin da aka fi nema a ƙasar shi, amma duk da haka aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Yanzu an yi mai laƙabi da shugaban ƙasa da ya fi talauci a duniya.
A bidiyon mu na yau zan nuna muku gidajen yari mafi azabtarwa da muni a duniya. An hana kallon fim ɗin ƙasashen waje, ba hawa Google, Twitter, WhatsApp, Facebook da kuma sauran social media, kuma ba a kiran mutanen da ba sa cikin ƙasan. Gwamnatin ƙasar ma ta tsara salon gyaran gashi da mutanen ƙasar za su dinga yi. Maza in kun shiga YouTube ku yi searching na Hausa Weekly Videos. Ku danna subscribe da ƙararrawar nan saboda a dinga sanar da ku duk lokacin da na ɗaura sabon video. Videos ɗina a taƙaice suke kuma masu nishaɗantarwa ne. Please subscribe to Hausa Weekly Videos.
Ƙishirwar haramci za a yi ƙwace.